Ki sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci wanda yake mallaki ne ga Aisha Alto. Yanzu ko za mu ci gaba. Hajiya Labiba ta ce, "Shikenan, yanzu ki tashi mu shiga ciki na ɗauko miki ankon ƙanwar Lubuna wanda na siya mana ni da ki." Faduwa ta washe baki tana faɗin, "Da gaske ƙawata? Kai Allah ya bar ni da ke ta hannun dama na. Shi yasa duk cikin ƙawayenmu na fi son ki saboda baki manta da zaman tare ba. Kullum cikin alheri kike bi na da su, ba irin su Lubuna ba. Suna da dukiyar amma hannun kyautan ne babu." Idire Hajiya Labiba dariya kawai ta yi tana faɗin, "Ni dai tashi mu shiga ciki." Faduwa ta miƙe tana ɗaukan jakarta da mayafinta ta bi bayan Hajiya Labiba. Kicin suka fara shiga, ta ba ma Rabu umarnin ta yi musu farfesun kayan ciki ta kawo musu suna sama. Rabu ta amsa cikin ladabi, kana daga nan suka haura sama bedroom ɗin Hajiya Labiba mai kama da aljannar duniya. Kan lafiyayyen gadonta suka baje. Hajiya Labiba ta buɗe katon wardrobe ɗinta ta ɗauko wata babbar jaka ta ajiye a gaban Faɗuwa da ke kan gado tana faɗin, "Gashi nan har da jaka da takalmin da zamu saka na wajen dinan ɗin na siya mana. Les ɗin dina ɗin na bawa wani telan Hajiya Lubuna, na ga ya iya ɗinki, ya ɗinka mana. Les ɗin yini kuma gashi nan zan baki yanzu, sai ki je ki kai wa telan ki ya ɗinka miki, in ya so sai na baki kuɗin ɗinkin." Faɗuwa baki ya kirfuwa tana buɗe kayan tana jinjina kai, ganin tsadan kayan da haɗuwarsu ya sa ta sakin wani ƙayataccen murmushi. Cikin far'a ta ɗago kanta tana faɗin, "Kai ƙawata, na gode ƙwarai, ban san da wace kalma zan gode miki ba wallahi." Hajiya Labiba na buɗe ƙaramar jakarta da ke gefen gado tana faɗin, "Haba ƙawata, mun riga fa mun wuce wannan stage ɗin fa." Faduwa dai sai santin kaya take yi. Hajiya Labiba ta miƙa mata 'yan dubu dubu sababbi fil tana faɗin, "Ga 20,000 nan, na san za su ishe ki kuɗin ɗinki." Faduwa ta wangame baki tana kallon Hajiya Labiba. Duk da ba yau ta saba mata kyautar kuɗaɗe ba, amma na yau sai ta ji duk ya bata kunya. Kullum sai dai ta zauna a bata, ita ba za ta ba wani ba. Nan da nan yanayin fuskar ta ya sauya. Ta kasa saka hannu ta karɓi kuɗin. Ganin hakan ya sa ta kama hannunta ta damƙa mata kuɗin tana faɗin, "Ba na son wata magana ƙawata." Faduwa ta kaɗa kai tana faɗin, "Dole zan yi magana Labiba. Ki fa duba wannan rayuwar, tare fa muka taso da ni da ke tun muna yara, makaranta ɗaya muka yi, amma yau kalli rayuwarki, kullum ke ke bani ba dai ni ke baki ba. Haka zan dawwama Labiba cikin wannan yanayi? Ni ban san miƙa ba sai dai a bani in karɓa." Hajiya Labiba ta ce, "Faduwa, dan girman Allah ki daina faɗin haka. Kin san me Allah zai yi a gaba ne? Kila ma ke matar gwamna ce fa." Faduwa, babu abin da Allah baya yi ga bayinsa. Taɓa baki Faduwa ta yi tana faɗin, "Dama wannan mafarkin naki da kika saba gaya min ne. Sai dai na san a mafarkin don wannan abin ba zai taɓa tabbata ba. In dai ba auren Abdulaziz ne ya sauka daga kaina ba, ba na tsammanin cewar zan iya zama matar gwamna nan gaba. Ke, ni fa kalle ni da kyau ki gani, ina da kyawun surar da ko matar gwamnan da nake gani a fuska wallahi bata fi ni kyau ba. Ke kanki kin sani, kawai matan manya ce Abdulaziz ya katari da ita." Dariya Hajiya Labiba ta yi tana kallon Faduwa. Ya matsa fuska Faduwa ta yi. Bata ƙara magana ba. Murmushi Hajiya Labiba ta kuma yi ta ce, "Amma ke ma kin san dai Abdulaziz ɗin ba baya ba, don ya fi ki kyau da tsari da komai." Ya matsa fuska Faduwa ta yi bata ƙara magana ba, sanin gaskiya Labiban ta faɗa, sai kawai ta bagarar da zancen suka ci gaba da hirar bikin ƙanwar Hajiya Lubuna da zai gudana nan da sati 2. Suna nan zaune suna hira, Rabu ta shigo musu da farfesun, nan suka sauka suka ci suka ƙoshi suka ƙara komawa suka ci gaba da hirarsu. Sai da aka kira sallah suka tashi suka yi, kana suka sauko ƙasa. Lokacin su Rabu sun gama lunch, nan suka fara kwasa shinkafa da miyar kajin da ta dafa. Faduwa yadda ka san gidanta haka ta saki jiki ta baje tana ta lomar abinci. Sai bayan la'asar kana suka fita da Hajiya Labiba zuwa kasuwa ta raka ta siyan kayan kwalliya, saboda kayan kwalliyanta sun ƙare. Nan ita ma Hajiya Labiban ta siya mata, daga nan ta raka ta salon, dukkansu aka wanke musu kai, suna fitowa ana kiran sallan magariba. Da motar Hajiya Labiba ta ɗauke ta zuwa gida. Suna tafe suna hira cikin tsantsar shakuwa da ƙawancinsu mai tsananin yarda da juna. Tun daga nesa suka hange sa tsaye a ƙofar gidan, ya jingina jikin ƙofar gidan ya harɗe duka hannayensa a aljihu. Lokaci bayan lokaci yana duban agogon robar da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ya fi awa da dawowa, sai da ya je ya kai kekensa gidan bulo ɗin da yake ajiyewa, kana ya nufo gidan, sai dai kamar kullum yau ma bata gidan, a kulle ya samu gidan.
Ganin zai yi zaman banza ne yasa ya gangara masallaci ya sallar magariba ya sake dawowa yana zaman jiran Faɗuwa, amma shiru bata dawo ba. Mutane sai wuce sa suke suna bin sa da kallo, inda sabo sun saba ganin sa kullum yana nan tsaye zaman jiran Faɗuwa, domin ba ranar da ba za ta fita ba ya yi ta aikin jiransa. Yayi ta bashi kiɗin ƙofar, amma sam ta ƙi ta bashi. A haka yake zaman jira hannu a harɗe sai ka ce wani mai gadi. Sai da aka kira sallar isha kana ya ƙara koma masallaci ya sallar isha'i ya sake dawowa, ya iske har lokacin bata dawo ba. Ran ɓace yake sosai, ya ji ya kamata Faɗuwa ta gane yana haƙuri da ita ne kawai saboda iyayensu, amma ita ta yi kaɗan ta zauna tana yi mai wannan cin kashin. Hajiya Labiba ta waigo gefenta tana kallon Faɗuwa da tun da ta hango Abdulaziz ta haɗe ranta ta ɗaure fuska cikin damuwa. Hajiya Labiba ta ce, "Kin ga abin da nake gudun miki ko Faɗuwa? Ga mijinki can ya dawo, kuma daga gani ya daɗe da dawowa. Allah kaɗai ya san irin tsawon lokacin da ya ɗauka yana zaman jiranki ba kya gida. Yanzu ina amfanin haka?" Faɗuwa ta saki tsaki tana faɗin, "To sai me Labiba? Na ce sai me? Ko ina gidan ma me zan masa? Kada ki damu, daman ya saba zaman jiran," ta faɗa cikin halin ko in kula. Labiba ta girgiza kai kawai, bata ƙara magana ba har ta ƙarasa ƙofar gidan. Faɗuwa inda Abdulaziz yake tsaye yana kallon su tun daga nesa ya shaida motar Hajiya Labiba ce kawar Faɗuwa, kuma yana da tabbacin Faduwan ma tana ciki. Sai da suka ƙaraso gabansa ya ɗauke kansa kamar bai gansu ba, har dukkansu suka buɗe motar suka fito. Faɗuwa na riƙe da ƙatuwar leda tana saba jaka a kafaɗa. Cikin dakiya ta kalli Hajiya Labiba tana faɗin, "To ƙawata, na gode ƙwarai, sai mun yi magana ko?" Hajiya Labiba ta kaɗa kai tana faɗin, "Shikenan, barka da dawowa Abdulaziz, mun wuni lafiya?" Ta faɗa tana kallon Aziz ɗin da ya kalli can gefe guda kamar bai gansu ba. Jin Hajiya Labiba ta gaishe sa yasa ya waigo cikin ɗan sakin fuska yana amsa mata da cewa, "Yawa sanu, alhamdulillah, ya mutanen gidan?" ya faɗa yana sauke hannayensa daga ƙirjinsa. Kana lokaci ɗaya ya tashi daga jikin ƙofar ya matsa. Labiba ta ji tausayinsa sosai, sosai take tausaya masa da takaicin da ƙawarta Faɗuwa ke shaƙa masa. Amma dube ta tana tsaye sai wani ɓata rai take kamar ba ita ta yi laifi ba. Cikin sanyi ta dubi Abdulaziz ɗin ta shi, "A ƙara haƙuri don Allah Abdulaziz, ni na tsaida ta, na ce ta raka ni kasuwa." Cikin murmushinsa na ko da yaushe ya ce, "A haba, ba komai fa." Labiba ta kaɗa kai tana faɗin, "Nagode sosai, sai da safe ƙawata, sai mun yi waya." Ta faɗa tana buɗe murfin motar ta shiga. Faɗuwa ta ɗaga mata hannu, dukkansu suna tsaye ba wanda ya motsa har motar Hajiya Labiba ta ɓace daga layin. Kana Abdulaziz ya mai da kallonsa kan Faɗuwa wacce take wani cika tana batsewa kamar wacce aka yi ma wani laifi. Bai ce mata komai ba illa haɓa da ya riƙe yana binta da kallon mamaki. Ita kuma tana ganin sa yana mata wannan kallon ya sa ta ƙi yarda su haɗa ido. Ta fara laliban jakarta domin ɗauko makullinta. Tana ɗaukowa ta matsa jikin ƙofar tana faɗin, "Ba ni waje na buɗe ƙofar mana." Aziz bai ce komai ba, ya ƙara matsawa yana ƙara binta da kallo, domin in dai halin Faɗuwa ne ko Abba ba zai gaya masa wace ce ita ba. Ya fi kowa saninta, idan ba ta da gaskiya haka take wannan borin kunyar. Bai mata magana ba har ta buɗe gidan ta tura ƙofar ta shiga. Bata ji takunsa ya biyo bayanta ba, sai ta tsaya lokaci ɗaya ta juyo tana kallon sa. Yana tsaye ya ƙura wani waje ido, cikin ɗan tausayinsa da ya shige ta ta ce, "Ba za ka shigo gidan ba ne komi?" Bai kalle ta ba, ya sauke numfashinsa ya raba ta gefenta ya shiga cikin gidan ya bar ta nan tsaye. Da kallo ta raka shi kafin ta jale da ta mara mai baya. Ɗakin ma sai da ya jira ta ta buɗe kana ya shiga. Ko ta kanta bai ƙara bi ba, ya cire kayan sai fita. Ruwa ya ɗiba ya shiga ya watsa ya fito. Yana shiga ɗakin ya same ta tana daga jaka da takalmin da Labiba ta siya mata. Ganin ya shigo ne yasa ta kalle shi tana nuna mai kayan lokaci ɗaya tana faɗin, "Kaga abin arzikin da Hajiya Labiba ta mun ko? Lesbi ta ɗinka mini. Ɗaya na can wajen ɗinki ta ba da ɗinka mana. Ɗayan nan kuma zan kai wa Idris tela na. Na bikin ƙanwar ƙawarmu ne Hajiya Lubna." Yana daga gaban jakar kayansa ya ce, "Kin gode." Daga haka bai ƙara cewa komai ba, ya zaro wata baƙar jallabiya ya zura. Tura baki Faɗuwa ta yi tana mai da kayanta cikin leda tana faɗin, ko ma mutum ya ce na gode ko ma kar ya ce, duk damuwarsa ne. Komai dai baƙin cikin tanda wallahi sai mun ci waina. Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da aikin da yake yi. Duk yana jinta amma bai ƙara cewa komai ba, ya zura silifas ɗinsa bayan ya laluba aljihun wandonsa. Da ya cire ya ɗauki kuɗi ya fice ta raka shi da taɓe baki. Har ta gama mai da kayanta cikin ledar. Ta ɗebi ruwa ta je ta yi wanka. Da yake ma garin da ɗan zafi-zafi, tana fitowa ta saka kayan baccinta ta bi lafiyar gado domin cikinta a cike yake dam, ta gama ciko cikinta a gidan Hajiya Labiba. Tana kwanciya ba daɗewa ta ji dawowarsa da rufe gidan da ya yi.
Tana jin sa ya shigo ɗakin ya kulle ƙofar. Daga kwance take kallon sa hasken fitilar wayarsa domin ta kashe fitilar da za ta kwanta. Ledar da ya shigo da ita guda biyu, ya tura ɗaya can gefe, ɗayan kuma ya ja ta ya buɗe. Daga kwancen ta hango tsire a cikin takarda. Da hanzari ta miƙe lokaci ɗaya ta duro daga kan gadon, sai ga ta a gabansa. Cikin washe baki ta ce, "Shine ko ka tada ni? Ka san fa ina jin yunwa." Cikin mamaki yake kallonta. Ta janye ledar gabansa har ta fara tura tsiren bakinta. Cikin sanyi da nutsuwar da ta zame masa jiki ya tsame hannunsa yana faɗa, "Na zata kin ƙoshi ne daga inda kika fito." Tana cika bakinta da naman ta ce, "Eh, na ci na ƙoshi, amma ka san bana ba ma nama kunya." Bai ƙara mata magana ba, ya miƙe bayan ya tura mata ɗaya ledar. Yogurt ɗin da ke ciki kaɗai ya ɗauka ya miƙe yana faɗin, "Gashi nan na bar miki duka, ki cinye idan zai ishe ki." Ba kunya ba tsoron Allah ta ƙara jin ledar gabanta tana kallonsa ta ce, "Madarar fa?" Murmushi kaɗai ya yi, ya sha kaɗan ya miƙa mata. Da sauri ta karɓa tana faɗin, "Yauwa, ko kaifa?" Take faɗi tana shan yogurt ɗin tana wani sauke numfashi. Ganin ya tsaya kallonta zai ɓata ransa ne a banza ya sa ya buɗe ƙofar ya fita, ya yi alwala ya dawo. Ya zo ya ƙara kulle ɗakin. Tana nan zaune ta yi rashe-rashe tana cin naman tana korawa da madarar. Kallo ɗaya ya mata ya girgiza kai, ya shimfiɗa dadduma ya daidaici gabas ya tada sallarsa don yin shafa'i da wuturi. Ko da ya idar ya jima zaune a gurin yana addu'o'i kafin ya shafa ya miƙe tsaye. Lokaci ɗaya yana naɗe daddumar ya ajiye, kana ya zare jallafiyar da ke jikinsa ya haye gado ya kwanciyarsa ya juya mata baya. Watsawa bayansa wata uwar harara ta yi lokaci ɗaya tana taɓe baki kafin ta ɗauke kai ta ci gaba da shan yogurt ɗinta. Sai da ta shanye abinta tas kana ta miƙe ta ɗauki buta ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita tsakar gida ta je ta wanko hannunta, sannan ta dawo ta sake kulle ƙofar ta wuce uwar ɗaki ta ajiye butar. Bata ko kalli ɓarayinsa ba ta haye gado abinta ta yi kwanciyarta, ita ma ta matsa nesa da shi ta juya masa baya. Lokaci ɗaya tana sakin gyatsa haɗe da tsaki. Duk yana jinta amma ya lub bai ko motsa ba, ballantana ta san cewa idonsa biyu. Haka tai ta juye-juye tana sukur-sukur a gadon kamar wata tsutsa. Duk yana jinta ya banza da ita, sai ma sake matsawa da ya can ƙarshen gadon ya bar mata sauran filin. Ta jima tana mutsu-mutsu kafin zuwa can ya fara jin saukan numfashinta a hankali alamar ta yi bacci. Sai da ya bari baccin nata ya ɗanyi nisa tukunna ya juyo ya matso kusa da ita a hankali ya ɗora kansa akan fulan da kanta yake kai cikin nutsuwa ya kwanta a gefenta, ya juyo da fuskarta suna fuskantar juna, ya zuba mata idanunsa ƙiri yana ƙare wa ɗan madaidaicin ƙaramin bakinta kallo. Kamar ana fuskarsa zuwa gare ta haka ya dinga matsawa kusa da ita a hankali a hankali kamar mai jin tsoron kar wani abu ya kama shi. Da haka har ya ɗora bakinsa akan nata ya fito da harshensa ya soma lasar saman lips ɗinta cikin wani irin salo na muradi. Faduwa kuwa cikin baccin da ya ɗan soma ɗaukarta ta fara jin ɗumin wani tattausan abu mai ɗan santsi-santsi da laushi akan lips ɗinta. Duk a zatanta mafarki take, don haka ta buɗe baki cikin magagi da shauƙi. Aiko bai yi wata wata ba ya haɗe bakin su waje ɗaya ya zura tattausan harshensa ya kamo nata ya shiga tsotsa cikin wani yanayi mai daɗi haɗe da muradi mai girma. Tana jin haka ita ma ta cafke nasa ido rufe ta shiga ba su wani lafiyayyen tsotsa mai cike da zallar shauƙi da nishaɗi. Sosai ya zage ido ya tsotse bakin ta iya son ransa, wanda shi kansa ya sani idan da a ce idan ta biyu babu yadda za a yi ta bashi ya matso ko da kusa da ita, balle har ya samu damar taɓa wani sassa na jikinta irin haka. Shi yasa da ya samu da wannan damar ya zage ya dama abinsa yayin da ya ransa yake so, sai da ya gama ya mutsa ta iya son ransa, sai da ya gaji don kansa sannan ya ƙyale ta ya koma gefe ya kwanta yana mai da numfashi lokaci ɗaya da kuma ajiyar zuciya. Ba daɗewa kuwa wani bacci mai masifar daɗi ya yi awon gaba da shi. Ita ko Faduwa gaba ɗaya bata san abin da yake faruwa ba, don ita duk a zatanta mafarki kawai take, kuma a cikin bacci komai yake faruwa. Ga wani shegen da daɗin bacci mai cike da nishaɗi da ya sake kwashe ta. Cikin ƙanƙanin lokaci sai take jin kanta kamar tana yawo a sararin samaniya ne don daɗi. Shi yasa gaba ɗaya bata san abin da ya wakana tsakaninsu ba. Da asuba tun misalin ƙarfe 5 ya tashi ya lalubo wayarsa ya kunna fitila ya haske fuskarta. Tana ta share bacci abinta hankali kwance, ta kankame filo a kirjinta. Dan murmushi yayi yana shafa kumatunta.
Lokaci ɗaya yana faɗa, "Rigimammiya kawai, ji ɗan bakin rashin kunyar," ya faɗa yana zuro ƙafafuwansa ƙasa ya sauko daga kan gadon bayan ya ajiye wayar a gefen gadon. Ya je ya ɗebi ruwa a bokiti, sannan ya ɗauki buta ya fita ya shiga ban ɗaki ya yi wanka. Kana ya ɗauro alwala ya fito ya dawo ɗakin ya zura wata jallabiyarsa ruwan madara ya fesa turare. Kana ya ɗauki tasbaha ya fita ya tafi masallaci. Ko da aka idar da sallan bai fito daga masallacin ba, ya zauna da Alƙur'ani ya soma karatu cikin daddaɗan muryarsa mai sanyi da daɗin saurare. Sai da gari ya haske sosai sannan ya yi addu'a ya shafa, kana ya rufe Alƙur'anin ya maida gurin da ake ajiyewa ya ajiye ya fito ya nufo hanyar gida. Sosai ya yi mamakin ganin ta riƙe da buta ta fito daga banɗaki, don shi duka tunaninsa zai zo ne ya iske ta kwance akan gado tana sharar bacci kamar yadda ta saba. Bai taɓa zaton zai dawo ya iske ta ta tashi har ta ɗauki buta tana ƙoƙarin yin alwala ba. Ya ɗauka idan ya dawo sai ya tashe ta ya dinga nacin ta je ta yi alwala kafin nan ta ɗauro alwala. Amma sai ya ga saɓanin hakan. Wai yau Faduwa ce da kanta ta tashi ta fito tun da sanyin safiya ba tare da ya dawo ya sha wahalar tashin. Abu gaskiya wannan abun ya faranta masa rai sosai ba kaɗan ba. Ina ma a ce za ta ɗore a hakan. Ai ko da babu wanda zai kai shi farin ciki. Faduwa kuwa ganin irin kallon ƙurillar da yake mata ne ya sa ta sakin wani makirin murmushi cike da jin daɗi. Ya sa ta kalle sa a yatsune tana watsa masa rara ta ce, "Wannan kallon fa malam, lafiya?" Yaya Aziz ya sauke numfashi yana faɗin, "Lafiya ƙalau wallahi, kawai dai na ji daɗin ganin ki ne yau. Kin tashi da wuri za ki yi sallah, shi yasa murnata ta kasa ɓoyuwa." Saboda takaici Faduwa bata samu daman magana ba, ta raba ta gefensa ta wuce. Can nesa da shi ta nemi waje ta tsugunna ta fara alwala. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita ya tsaya yana ƙare mata kallo cikin mamaki kafin ya miƙa hannu ya karɓe butar da ke hannunta lokaci ɗaya yana faɗin, "Wai kin ma yi wanka kuwa da kike niyyar yin alwala, ko kuwa ke a naki haukan zaki ce baki ji wani sauyin yanayi a tattare da gangar jikinki ba ne?" A zafafe ta fusge butar daga hannunsa tana faɗin, "Dan Allah malam, ni ba ni in yi alwalata, ba zan yi wankan ba ko dole ne?" Ta faɗa kai tsaye tana watsa masa kallon banza. Murmushi yayi kawai kana ya ce, "Aiko dole ne sai kin yi wanka malama, tunda ya kama ki. Don haka ki tashi kawai ki je ki yi wanka. Sannan sai ki zo ki yi alwala ki yi sallah, don wallahi ba zan taɓa bari ki yi sallah a haka ba da najasa a jikinki," ya faɗa yana tsare ta da rikitattun idanunsa. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.